Wannan bidiyon na yi shi ne saboda ƙarin bayani akan bidiyo da na yi na baya, wanda na yi bayani akan yadda ake warware matsalar POS. A bayan na saki bidiyon, na ga mutane a comment section suna ta faɗan ra'ayinsu da kuma irin abubuwan da ya faru da su, wato na matsala ta POS. Ka je cire kuɗi, kuɗi ya fita, kuma mai POS bai gani ba, kuma kai kuɗi ba su dawo ba, ana ta tattaunawa a kai. A ciki na ga waɗanda har suke cewa za su yi Allah ya isa saboda kuɗinsu an ƙi dawo musu da shi. To shi yasa na ga ya kamata na ƙara yin ƙarin bayani akan wannan abin da ya faru ɗin. Da farko, duk lokacin da aka ce ka je ka yi amfani da POS, ka sani cewa wani lokacin ana iya samun matsala na decline ko kuma failed. Sabida haka idan haka ta faru, abu ne guda biyu. Wani lokacin za ka ga cewa kuɗin kai ya fita daga account ɗinka kuma ka samu alert, amma shi mai POS ɗin kuɗin bai sauka akan account ɗin shi ba. Zai sa mishi decline, wato kuɗin ko ya koma ko da sauransu. Kai kuma alert ya shigo maka, kuɗin ya bar account ɗinka, kuma shi mai POS ya tabbatar maka da cewa kuɗin bai shiga account ɗin nasa ba. To, a ƙa'ida na dispense error shine wato lokacin da ka ƙoƙarin cire kuɗi ya bar account ɗinka kuma kuɗin bai je ba kuma kai bai dawo maka ba. Za ka ɗan yi haƙuri zuwa kwana 2 ko kwana 3, da kansa wannan kuɗin zai dawo. Idan bai dawo ba, akwai abin da ake ce masa wato dispense error logger, inda ake tura complaint idan an samu matsala ta dispense error. Kuɗin naka ba wai shi wannan mai POS ɗin shi zai dawo maka da shi kai tsaye ba. Idan kana amfani da banki sai ka je kan POS irin su Moniepoint, irin su Opay da dai sauransu, idan ka cire kuɗi akan POS, idan ka samu matsala, to kai bankin naka za ka je. Misali kai customer ɗin Zenith Bank ne, to idan ka samu matsala a wajen mai POS, kuɗinka ya fita bai je masa ba kuma kai bai dawo maka ba, idan kai haƙuri cikin kwana 3, idan wannan kuɗin bai dawo ba, to sai ka je bankin naka, ka je ka shigar da ƙorafi, za a tura wa shi wannan kamfanin da yake kula da wannan POS ɗin, za a dawo maka da kuɗinka. Sannan abu na biyu, yana faruwa za ka ga cewa ba wai kai kaɗai ne mai irin wannan ƙorafin ba, za ka ga cewa mutane da yawa sun sami irin wannan ƙorafin kuma sun shigar. A sabida haka bankin naka za ka koma sai ka je ka shigar da wannan ƙorafin cewa ga shi abin da ya faru. Saboda akwai abin da ake ce masa transaction ID, akwai wasu lambobi da suke fitowa a cikin alert ɗin ko kuma a cikin history na transaction ɗin. To da shi ne bankin ka zai amfani ya riƙa tracking ɗin wannan matsalar har a dawo maka da kuɗinka. Sai abu na ƙarshe da nake faɗa shi ne, idan kuma ta faru cewa kuɗin ya riga ya sauka a wajen mai POS ɗin, to bankin ka zai baka receipt na cewa wannan kuɗin ko kuma wannan transaction ɗin ya zama successful. In ka je ka nuna wa mai POS, to wannan shi kenan zai dawo maka da kuɗinka da wannan. To wannan shine bayani. Maganar Allah ya isa gaskiya bata taso ba, kar ka ce za ka yi Allah ya isa. Kuɗinka suna maƙale a kan network. A don haka ka ci gaba da bibiya kuma kuɗinka za su dawo. Kawai dai ka yi haƙuri kuma ka dage, haka tsarin yake. So ina fatan wannan bidiyon ya warware wancan muhawarar ta faru ta baya, kuma nan gaba idan ka samu irin wannan matsalar ba za ka ce wai za ka yi Allah ya isa ba, a'a. Kawai ka bi tsari kuma ka bibiya, kuɗinka za su dawo, saboda ba wai ma'aikatan bankin ne suke riƙe kuɗinka ba, kuɗinka yana kan server ne kuma yana kan network. Don haka in ka bi wannan tsarin da na baka shawara, to za a dawo maka da kuɗinka. Wannan shi ne ƙarshen wannan bidiyon. Ina fatan bidiyon ya amfanar, kuma idan kun ga cewa yana da muhimmanci to a sharing, a liking, sannan kuma kafin nan mu haɗu a bidiyo na gaba. Wannan bidiyon na yi shi ne saboda ƙarin bayani akan bidiyo da na yi na baya, wanda na yi bayani akan yadda ake warware matsalar POS. A bayan na saki bidiyon, na ga mutane a comment section suna ta faɗan ra'ayinsu da kuma irin abubuwan da ya faru da su, wato na matsala ta POS. Ka je cire kuɗi, kuɗi ya fita, kuma mai POS bai gani ba, kuma kai kuɗi ba su dawo ba, ana ta tattaunawa a kai. A ciki na ga waɗanda har suke cewa za su yi Allah ya isa saboda kuɗinsu an ƙi dawo musu da shi. To shi yasa na ga ya kamata na ƙara yin ƙarin bayani akan wannan abin da ya faru ɗin. Da farko, duk lokacin da aka ce ka je ka yi amfani da POS, ka sani cewa wani lokacin ana iya samun matsala na decline ko kuma failed. Sabida.